An yi bikin naɗin shugaban ɗarikar Katolika na duniya Fafaroma Leo na 14. Ƙasashen Iran da Azerbaijan sun gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya halaka mutane da dama a birnin Mogadishu. Shugaban ɗarikar Katolika Fafaroma Leo na 14 da aka yi bikin naɗa shi a wannan Lahadin a fadar Vatican, ya yi kira a ƙasashen duniya da su kaucewa mantawa da rikice-rikicen da duniya ke fama da shi, ciki har da rikicin zirin Gaza da Myanmar da kuma Ukraine. A lokacin da yake yi wa jama'a addu'a, Fafaroma Leo ya kuma ja hankulansu da kar su manta da irin wahalar da 'yan uwansu maza da mata suke ciki na uƙubar yaƙi. Ana sa ran Papa Roma Leo da ke kasancewa Papa Roma na farko daga Amurka ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine, wanda ke daga cikin shugabannin da suka halarci bikin naɗin sabon Papa Roman a birnin Rome. Ƙasashen Iran da Azerbaijan sun gudanar da wani atisayen soji na haɗin gwiwa. Hakan dai na zuwa ne makonni bayan da shugaban ƙasar Iran ya kai ziyara makwabciyar tasa, wato domin yauƙaƙa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Atisayen da aka yi wa take a RAS 2025 da zai gudana har zuwa ranar 21 ga watan Mayun nan da muke ciki, ya haɗa ne da dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran da kuma dakarun Azerbaijan. Ana gudanar da atisayen ne a yankunan Karabakh da a baya ake takaddama da Armenia a kai, kafin Azerbaijan ta sake samun iko da wato yankin a watan Satumbar 2023. A cewar Brigadier Janar Vali Madani na dakarun Iran, atisayen wani mataki ne na ƙara inganta tsaro na kan iyaka da kuma tunkarar duk wata barazana. Sannan a hankali dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na farfadowa bayan da suka yi zaman doya da manja a baya, sakamakon haɗin gwiwar tsaro da Azerbaijan ke yi da Isra'ila da kuma wani mummunan hari da aka kai ofishin jakadancin ta a Tehran a shekarar 2023. Gwamnan jihar Agadez Ibra Bolama ya ce Nijar na shirin karɓar baƙi kimanin 4,000 da aka kora daga Algeria bisa wasu dalilai na jin kai kafin mayar da su ƙasashen su na asali. An dai tsara gudanar da wannan shiri ne daga yanzu zuwa watan Yulin wannan shekarar tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ƙaura ta duniya IOM. Jami'an 'yan sandan da suke garin Assamaka da ke kusa da iyakar ƙasar sun ce kawo yanzu bakin haure kimanin 6,000 ne suka iso, adadin da ya sanya matsugunin da IOM ta bayar ya cika. Tun a shekarar 2014 ne dai ake koro bakin haure 'yan asalin Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka daga Algeria, inda nan ne ke zama matattara ta waɗanda ke neman tsallakawa Turai ta barauniyar hanya. Alƙalma sun yi nuni da cewa a bara gwamnatin Algeria ta koro bakin haure sama da 31,000 zuwa Nijar. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga Somaliya sun yi nuni da cewa aƙalla mutum 10 ne suka mutu a wani harin bam a babban birnin ƙasar Mogadishu. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa bam ɗin ya tashi ne bayan da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya shiga cikin wasu ɗalibai da ke bin layin rin rijista a sansanin sojin Damanyo. Wani babban jami'in soji da lamarin ya faru a kan idansa ya shaida cewa daga cikin waɗanda suka gamu da ajalinsu har da waɗanda hanya ce ta bi da su ta wurin. Kawo yanzu mutum 30 ne ke kwance a asibiti sakamakon raunin da suka ji a harin, a cewar jami'an lafiyan asibitin sojin. Babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin kai harin kuma wata sanarwa a hukumance daga jami'an gwamnatin Somaliya. Hukumomin Tanzania sun kama wata lauya 'yar ƙasar Kenya Martha Karua, 'yar takarar shugaban ƙasa wacce kuma ke wakiltar 'yan adawa da ake yi wa shari'a a ƙasashe makwabta. Wato an dai kama lauyar ce a filin jirgin sama na Julius Nyerere a birnin Dar es Salaam, inda aka yi mata tambayoyi na tsawon sa'o'i 3 kafin daga bisani aka ƙwace fasfo ɗinta. Martha da ke jiran a ta sakeyarta na wakiltar madugun adawar Tanzania Tundu Lissu, wanda ke fuskantar tuhuma kan cin amanar ƙasa, lamarin da ka iya sa a yanke masa hukuncin kisa.
Shari'ar da ake sa ran a ci gaba da sauraron ta a gobe Litinin na zuwa ne yayin da Tanzaniyar ke shirin gudanar da babban zaɓenta a watan Oktoban wannan shekarar. Wani tsohon ministan shari'a a Kenya ya ce Martha na yawan tofa albarkacin bakinta akan koma bayan demokuraɗiyya a gabashin Afirka. To labaran kenan zagaye na farko, ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako, wanda a ciki za ku ji cikakken bayanin likita kan cutar daji wato kansa, rabe-rabenta da hanyoyin kare kai daga kamuwa da ita, har ma da tarihin kafuwar kokawar gargajiya a jamhuriyar Nijar. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, ni ne zan ja akalar shirin na yau.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku.
To tambaya ta farko ta haɗin gwiwa ce da ta fito daga Yakuba mai aski ba daraka da Sunusu Madattai daga jihar Damagaram jamhuriyar Nijar. Suka ce don Allah DW Hausa, muna son ku tambayar mana masana ilimin kiwon lafiya akan cutar daji, me ke kawo ta? Me yasa take saurin kisa? Ko akwai wadda ba ta son allura? Me ma ya kamata mutum ya a lokacin da ya kamu da ita? Ko shin tana da magani a gargajiyance ko kuma a likitance? To na miƙa waɗannan jerin tambayoyi ga Dr. Dalha Halliru Gwarzo, ƙwararren likita daga asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke tarayyar Najeriya, wanda ya fara da bayanin yaya cutar take.
Babu kalma ɗaya da za a ce menene ciwon daji ka faɗa, sai dai ka ɗan yi bayani yadda mutane za su gane. A jikin adam yana da sarƙaƙiya, sai kana da karatu na likitanci ko na kimiyyantar lafiya za ka gane ya jikin adam yake. Jiki na da rassa daban-daban, abin da ake ce ma organs. Akwai hanta, akwai ƙoda, akwai zuciya, akwai huhu, da irin waɗannan nau'ikan na rassa na jiki su muke ce ma organs. So waɗannan rassa na jiki suna yin ayyuka iri daban-daban. Amma a gaskiyan gaskiya ba ainihin wai gaba ɗaya ƙodar ce take wani aiki ba. Sinadaran halitta ƙanana da ba a iya ganin su da gululun ido sai da tabaran likita wato microscope, su ne ainihin suke yin wannan ayyukan. Su waɗannan halittocin da suke ƙanana ana ce musu cells. So idan waɗannan cells ɗin suka haɗu da yawa sai su samar da wani abu da ake ce ma tissue. Kamar ka ce in an yanka rago ka ɗan yanki wani ɓangaren ƙoda, ai ba ƙoda ce gaba ɗaya ba, to wannan tissue kenan. So waɗannan ‘ya'ya cells ɗin da muke magana akwai ƙa'idojinsu, yanda ake halittansu, yanda suke haifafa, yanda suke yin aikinsu, yanda har ma su ma suke tsufa har suke mutuwa a daɗa halittan wasu. In mutane za su gane, za su iya tunawa, za su ga wani lokacin jikinsu yana yin saɓa. So a wannan lokacin ‘ya'yan cells ɗin fata ne suke mutuwa, sai kuma ake sake wasu. Kaga ai kai kanka baka mutu ba, amma ɓangaren jikinka ya mutu kuma ya tafi. So su waɗannan ‘ya'yan na cells na kowane rashe na jiki, ko na huhu ne, ko na hanta ne, ko na ƙoda ne, ko na ƙashi ne, ko na nono ne, ko na su matsarmama, duk ɓangaren jiki suna da ‘ya'yan halitta. Ciwon daji abin da ke faruwa shine waɗannan ‘ya'yan ba sa jira kafin a ce su haihu sannan su haihu. Ba sa iya yin aikin da ya kamata su yi, kuma ba sa mutuwa lokacin da ya kamata su mutu. Sai su bijirewa tsarin da halittar jiki take da shi. So sai zama sun zama cunkus, sai ka fara ganin alaman tsiro a ko'ina kuma dajin yake. Saboda dajin yana iya fitowa a rassan jiki da muke iya gani a fili. Misali ido na iya samun daji, muna ganin ido yana iya kumbura. Breast cancer kana iya gani a fili saboda nonon zai iya kumbura. Akwai kuma halittun da suke cikin jiki da ba ma ganin su, ba za mu ga tsiro ɗin ba sai an yi wasu gwaje-gwaje sannan za a iya ganin tsiron. Alal misali idan mutum ya samu ciwon daji da ya taɓa hanta, hanta na kumbura, amma da yake hanta halitta ce a cikin cikin jiki, ba za ka iya gani ka ce ta kumbura ba, sai likitoci ne a gwaje-gwajensu za su iya gaya ma. So a taƙaice dai daji wani yanayi ne na ciwo mai zafin gaske, a larura ce babba inda 'ya'yan halittan kowace irin ɓangare na jiki suke iya bijirewa ƙa'idoji na haifafa kuma su ƙi yin aiki yanda ya kamata kuma su ƙi mutuwa.
Ba mamaki Bahaushe ya kira shi daji saboda a daji ai babu tsari, ba doka. In ka shiga daji kai farauta, sai ka zo ka yanka ka ci, kuma ana ma yi maka tafi cewa kai ka zama gwarzo. Amma da za ka buge akuyar maƙwabcinka, sai sunanka ya canza, sai a kai ka har wajen jami'an tsaro su yi maka hukunci.
To Dakta, yaya alamunta suke da ma hanyoyin kare kai daga kamuwa da ita?
To da yake daji yana iya taɓa kowane ɓangare na jiki, yana iya taɓa inda muke yin bayan gida ta ƙasa, yana iya samun mahaifa, ana iya ce ma endometrial cancer, yana iya taɓa wuyan mahaifan kawai, abin da ake ce ma cervix, ana ce masa cervical cancer, yana iya taɓa hanta kamar yadda faɗa, ana iya ce masa ko hepatocellular carcinoma ko ma ka ce liver cancer, yana iya taɓa huhu, a ce mai lung cancer. Sannan yana iya taɓa 'ya'yan jini farare, white blood cells a cikin jini, su kuma ba a ce musu white blood cell cancer, sai dai a ce musu leukemia. Sannan yana iya taɓa kaluluwa, a samu daji na kaluluwa, shi ma ana ce mai lymphoma. Yana iya taɓa a samu cancer ma na fata. Kowane daji akwai abin da ake iya cewa ana iya alaƙanta shi da ainihin samun daji. Na ce alaƙantawa, abin da nake faɗa da alaƙantawa a turanci shine risk factors, ba su suke kawo daji ba. Amma idan mutum na da su, yiwuwan samun dajinsa na iya ƙaruwa. Sai aka raba abubuwan da suke kawo daji kusan kala biyu a babban kashi. Kana iya cewa akwai abin da gado ne, wato inherited causes, inherited risk factors. Akwai kuma abubuwan da ba gadon su aka yi ba, a rayuwar yau da gobe muke haɗuwa da su. Abin da kake shaƙa ko abin da kake sha, kamar shan taba sigari, bincike ya nuna sosai yana da ana alaƙanta shi da samun ciwon daji na ɓangare da dama, amma an fi alaƙanta shi da ciwon dajin da ya shafi huhu. Akwai ƙwayoyin cuta da suke iya su ma ake alaƙanta su da wasu ciwon daji kamar human papilloma virus da ake iya alaƙanta ta da cervical cancer, ciwon daji da ya shafi wuyan mahaifa. Kamar kuma hepatitis C, ita ma wannan ana iya alaƙanta ta da kamuwa da liver cancer, da wasu abubuwan da ake iya amfani da su a wajen petrochemical industries, a inda mutane masu bumburutu suna shaƙan mai da baki yana taɓa jikinsu, ko ma suna yana taɓa a wajen aikin kanikanci kana amfani da mai, shi ma an alaƙanta shi da wasu ciwuka na daji. Idan mutum na da ciwon daji da ya shafi rassan jiki da suke a fili, abu na farko da yawanci ake gani shine tsiro. Matar da ta samu breast cancer, abin da yake fara faruwa shine za ta iya jin ƙullutu a cikin nononta. Ko ita da za ta duba ba mamaki ba dole ta gane shi a farko ba, har ya zo ya kai inda in ta taɓa za ta iya ji, har ya iya zama ma wani ma na iya gani daga nesa, har ma fata wurin tana iya ɗaɗewa ya zama gyambo, kuma yana iya shafan wasu rassa na jiki. Wanda kuma yake da ciwon na wajen bayan gida yana iya samun ya zama baya iya zuwa bayan gida yanda ya kamata, ko bayan gida baya fita, ko yau in yayi gobe sai ya zama baya iya yi, ko ya zama akwai kumburin ciki. Ko na mata wajen cervical cancer, zaka ga wani lokaci idan mace ta sadu da mijinta, bayan saduwa kuma sai ta ga jini. Masu kuma lymphoma, daji ne na kaluluwa. Yawanci kaluluwa na iya zuwa ta koma idan mun ɗan samu rashin lafiya, amma wannan karan sai ga kaluluwan ta zo tana ta ƙara girma a hammata, a wuya, a ciki, duk ko ina ma kaluluwan na iya fitowa. In aka duba za a ga cewa ya danganta da ina ne dajin ya taɓa. Kamar yadda muka yi magana, shan taba sigari yana iya sa mutum ya samu ciwon daji, lallai mutum kaga bai dace yana shan sigari ba. Ita ma barasa an alaƙanta ta da iya samun daji na wasu ɓangare da dama. Maganar wajen aiki inda mutum yake mu'amala da wasu chemicals, lallai mutane su dinga lura da sun guji waɗannan.
To tun da mun ji waɗannan bayanai, yanzu kuma sai batun magance cutar daji ko kansa ga wanda ya kamu da ita. Har ila yau ga Dr. Dalha Halliru Gwarzo.
Sai kuma rigakafi na ƙwayoyin cuta da aka tabbatar suna da alaƙa da daji. Mun yi maganar human papilloma virus wanda tana iya ana alaƙanta ta da kawo ciwon cervical cancer a mata. Akwai rigakafi da ake ta human papilloma virus, yanzu a Najeriya ma an fara yi. Sai rigakafi na hepatitis B virus wanda ake yi, shi ma akwai rigakafinsa. To akwai irin waɗannan rigakafi da dama da ana iya yi na ƙwayoyin cuta ne, ba na wai dajin ba. Matan da suka girma kuma ma suka fara mu'amala da maza, lallai ana buƙatar suna zuwa suna yin gwaji na pap smear. Wannan yana iya gaya wa likitoci Ko akwai alamun canjin nau'i na wurin da zai iya nuna nan gaba daji na iya kama wurin, su kuma ana iya ɗaukan matakai a kai. Abubuwa ne da muka daɗe muna ji a matsayin mu na likitoci tun muna yara ma, muna yaran likitoci muna jin mutane ana ce musu daji ba shi da magani, ko daji baya son allura, ko in aka yi maka allura ciwon ƙaruwa yake yi. Duk mun ji wannan, kuma kullum za mu yi wa marasa lafiya bayani har a yanzu. Ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa. Daji kamar yadda na faɗa a farko ya danganta da wane irin daji ake magana, kuma a wane matsayi aka kama daji ɗin, saboda ana iya zuwa a kama daji yana farko farkon farawa, ana iya samun magani. Shi yasa da ka ji ba daidai ba ake ba da shawarar mutum ya tafi asibiti. Idan mutum ya zo a irin wannan yanayin cewa ciwon ya riga ya watsu, ya taɓa kusan ko'ina na rassan jiki, a likitance abin da ake za a yi wa mutum da 'yan uwansa bayani cewa wannan rashin lafiyan ta zo a lokacin da ta riga ta yi nisa. So abin da ake a irin wannan lokacin za a lura da shi ne ya zama ba shi da ciwo na zafi na raɗaɗi, a masa maganinsa. An ba ya iya cin abinci, a san yadda za a dinga ba shi abinci, a lura da shi a wajen tunaninsa da damuwa, kada ya zama ya sa ciwon a zuciyarsa har ya zama ya ba shi ciwo na damuwa ko depression da ake faɗa a turanci. Zancen wai akwai maganinsa a maganin gargajiya, ni ba mai maganin gargajiya ba ne, amma iya abin da na sani shine farko sai ka ma gane menene daji kafin ka iya bada maganinsa. Yawancin kuskuren da ake yi shine abin da ma ba daji ba ne sai a ce daji ne. Shi daji yanda ake yin gwajinsa, duk ƙwarewar likita bai sai kalli mara lafiya a ido ba ya ce yana da ciwon daji. Wanda kaga kuma a wajen masu gargajiya haka ake yi. Kawai za a kalle ka ne a hira da kai, a ɗan duba, sai a ce ai wannan daji ne. A likitance ba a isa ai wannan ba. Yanda ake gane ciwon daji shine sai an ɗau samfuri na ciwon. Abokan aikin likitoci da suke da aikin su ne na tiyata sai su ɗan yanki wurin, shine sample tissue. Sai a tura wa abokan aikinmu da suke ƙwararru akan wannan ɓangaren, histopathologist, su kuma su za su duba sai su gaya maka su ce eh, waɗannan 'ya'yan da muka gani sun kama da wanda ba sa bin ƙa'ida, su ce wannan to ya zama daji ne na wuri kaza. Kaga tunda shi a maganin gargajiya ba haka ake ba, so ba zan iya magana in ce ko suna da magani ba, amma dai idan mutum ya ce yana ba da maganin hawan jini, kullum ina faɗa, amma in ka je wajensa duk ƙwarewansa, kowane irin likita ne, amma ba shi da abin da zai gwada hawan jinin ka ga ya hau ko ya sauka ko ya yi daidai, kada ka sha maganinsa, saboda da ka yake bayarwa bai isa ya sani ba, ba a ganewa da ido. Kamar masu daji na white blood cells da ake ce ma leukemia, su yawanci ana ɗaukan samfurin ɓargo ne, saboda ɓargo shine ainihin ma'aikatan da take yin 'ya'yan jini. So a takaicen takaitawa, idan da za a tambaye ka a ce menene daji, sai ka ce daji wani ciwo ne mai ƙarfi wanda 'ya'yan halittan a wannan reshen na jiki suka bijire, ba sa bin ƙa'ida, suke haifafa ba tare da an ce su haihu ba, suke yin ƙin yin aikin da ya kamata su yi, kuma lokacin da ya kamata su mutu a halicci sababbi ba sa mutuwa. Saboda haka sai ya zama na tsiro ya fito ko a waje, reshen da ya shafi jari na waje ne, ko kuma a cikin jiki, wanda sai an yi gwaji da su ultrasound ko MRI ko CT scan sannan za a ga tsiro ɗin ma a ciki.
Ƙwararren likita kenan daga asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke tarayyar Najeriya, Dr. Dala Halliru Gwarzo.
Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'a tana ba ku amsoshin takardunku.
To yanzu kuma sai tambaya ta gaba wadda ita ma ta haɗin gwiwa ce da ta fito daga hannun Biniyamudi malamin makaranta Ragana da Sabi Mudi Manzo daga jihar Damagaran a jamhuriyar Nijar, waɗanda ke neman cikakken tarihin kokowar gargajiya da ake gudanarwa a Nijar. Wani shugaba ne ya ƙirƙiro ta? A wace jiha aka fara gudanar da ita? Kuma wace rawa kokawar ke takawa wajen haɗin kan 'yan ƙasa? Sannan wace jiha ce tafi yawan ɗaukar takobi? Domin samun amsa na miƙa wannan tambaya taku ga wakilinmu na Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, Gazali Abdu Tasawa, wanda ya tuntuɓi shugaban hukumar kula da kokowar gargajiya ta Nijar, wato Feni Lut, Alhaji Ufana Musa, wanda ya yi warware zare da abawa a kai.
Marigayi Firizan Seyni Kountché, wanda ya hau iko 1974, shi na ya ƙirƙiro karin kokowa na farko 1975 a birnin Tawa, wanda muka ce ma championnat, kuma jihar da anka fara shi Tawa anka fara shi.
Lokacin nan jiha bakwai na ke gare mu. Sai ƙirƙiro duk shekara a kewaya ana juya. Bana in an kai Yamai, baɗi sai a yi Maradi, shekarar da ta jiyo a yi Tawa, haka nan ana kewaya. Kuma abin da yasa sun ka zauna sun kai lissahi sun ka ƙirƙiro wannan.